Da ɗumi-ɗuminsa, sojoji sun ɗau wani tsatsauran mataki akan 'yan ta'adda yayin da suka aikata musu abin da ba su tsammani ba. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwanku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin abin da yake faruwa. Da ɗumi-ɗuminsa, rundunar sojojin Najeriya sun daƙile wani mummunan shiri na 'yan ta'adda. An gano bama-bamai sama da guda 50. Rundunar sojoji da kuma jami'an NJTF sun gano tare da ƙwace bama-bamai guda 56 a gadar da ke kan titin Marte zuwa Dikwa a jihar Borno. Wata sanarwa da rundunar sojojin ta fitar ta ce wannan nasara ta daƙile yunƙurin 'yan ta'addan na kai farmaki a kan bayin Allah. Rahoton ya nuna cewa 'yan ta'addan na Boko Haram da kuma ISWAP sun koma amfani da bama-bamai sakamakon matsin lamba da rundunar sojoji suka musu. Dakarun rundunar sojojin ta Najeriya da ke aiki a ƙarƙashin Operation Haɗin Kai tare da haɗin gwiwar jami'an CJTF sun samu nasarar daƙile shirin 'yan ta'addan. Dakarun sun gano tare da ƙwace bama-bamai guda 56 da aka binne su a gadar da ke kan hanyar Marte zuwa Dikwa a jihar Borno. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku daure ku yi mana comment, ku faɗi ra'ayinku dangane da al'amuran da ke faruwa a ƙasa ta Najeriya. Muna godiya.